Godiya ta tabbata ga Allah. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Wa mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Al'ummar musulmi, abinda huɗubar wannan makon ta ƙunsa shine wani babban al'amari wanda zamani ya yi nisa har mun fara sakaci da shi, shine matsalar kishi. In an ce kishi, ba irin kishin kishiya da kishiya ba, ba kuma kishin ɗan kasuwa da abokinsa mai irin sana'arsa ba, ba kuma kishi na mai mulki wanda i nema isamu kai kuma ka nema ka rasa, kuka nema tare, ya nema ka nema ya rasa ka rasa, wanda zai sa ka dinga jin haushinsa ko ina jin haushinka. Ba wannan kishin ake magana ba. Ana magana akan kishi wanda zai sa ba za ka iya saba wa Allah ba, ba za ka iya yin abin da zai jawo maka fushin Ubangiji ba, ba za ka iya ɓuya ka yi wani abu ba wanda Allah baya so ko bai yarda da shi ba, domin ka san duk inda ka ɓuya Allah ina kallon ka. Irin wannan kishin shine yake sa kai kishin ƴakka, kai kishin ɗanka, kai kishin matarka, kai kishin ƴan uwanka, kai kishin abokan zamanka, kai kishin unguwarku, kai kishin garinku, kai kishin ƙasarku, wanda ba za ka taɓa samun wata dama ba wacce ya kamata ka taimaki al'ummarka sannan ka ƙi yin amfani da wannan damar, ko kuma ka yi amfani da ita domin biyan buƙatar ƙashin kanka. Irin wannan kishin shi aka samu a farkon musulunci, sahabbai suka gina a kansa, sannan suka gudanar da rayuwarsu akan irin wannan kishin. Shi sa shugabanni daga cikinsu suka zamanto adalai, shugabanni daga cikinsu suka zamanto masu tausayi, wanda har ɗaya daga cikin halifofin musulunci yake cewa yana da yaƙinin Allah zai tambaye shi yana Madina idan wata saniya ko wani doki ko wata taguwa ko wata dabba ta yi tuntuɓe a ƙasar Siriya, Allah zai tambaye shi me yasa bai gyara mata titi ba. Wannan kishin yasa suke zama da yunwa domin waɗanda suke shugabanta su ƙoshi, suke shiga cikin wahala domin waɗanda suke shugabanta su ji daɗi su yi farin ciki, suke hana ma kansu jin daɗi su hana wa 'ya'yansu jin daɗi domin al'ummar da suke shugabanta su ji daɗi. Wanda wannan kyakkyawar ɗabi'a ta kishi irin wanda shari'a ta yadda da shi yana neman ya tafi daga cikin zukata. Duk wanda kuka ciccida kuka tura, irin karin maganar da ake cewa kun tura mota ta bule ku da hayaki, irin wannan kishin aka rasa yasa ina jin kwana-kwanan nan kuke jin ake maganar babban matsalar 'yan Najeriya, babban matsalar da za ta sa a warware matsalar Najeriya shine a canja taken Najeriya. Inda an canja taken Najeriya, to matsalar Najeriya ta warware ga baki ɗaya. Ita ce katuwar matsala, muhimmiyar matsala wanda aka zauna aka tattauna a kanta, aka ga ya kamata a yi wannan. Wannan tsohon da ake amfani da shi ba zai iya warware matsalar Najeriya ba, amma sabon da za a dawo da shi, wanda daman can akwai shi na tura mulkin mallaka ne, in aka dawo da shi aka yi ƙoƙari aka haddata wa da 'ya'yanku shi a makarantun firamare da na sakandare. Sannan mu da muka zama gardawa, mun riga mun gama girma, a turo a ko ba da kwangila yadda za a karantar da mu yadda za mu yi wannan take na Najeriya, wanda shine zai nuna mana mu 'yan ƙasa ne na kirki, mu ne masu kishin ƙasa, shine zai sa matsalar Boko Haram ta ƙare, shi zai sa matsalar 'yan fashin daji ta ƙare, shi zai sa farashin man fetur ya sauka, shi zai sa abinci ya zamanto kowa ya samu ya ci ya ƙoshi, shi zai warware matsalar wutar lantarki, shi zai warware matsalar hanyoyi, shi zai warware dukkanin matsalolin da muke fama da shi.
To wallahi irin wancan kishin aka rasa, shi sa ake tattaunawa akan ƙananan abubuwa. Waɗanda suke da manya-manyan abubuwa wanda suka sha musu gaba, ina suka ga lokacin da za su tattauna akan ƙananan abubuwa? Kuma ku jira nan da ɗan wani lokaci za ku ga wasu sun yi abin da ake cewa da shi submission, sun yi rubutu mai kyau, sun tura cewar wannan abin da aka kawo shi ya kamata a ware musu biliyan kaza ko miliyan kaza yadda kowa zai iya. Kai, Najeriya manya. Allah mun gode maka da kai ma Najeriya. Allah mun gode maka da ka azurta mu da irin waɗannan shugabanni. Muna roƙonka ka nuna mana lokacin da za mu zamanto muna tunani akan manya-manyan abubuwa, lokacin da za mu daina tunani akan ƙananan abubuwa wanda ba mu da buƙatar su. Muƙaddara Najeriya ba ta da take, za a canja mata suna? Idan mun shiga wata ƙasa za a ce me taken mu? Ba na jin akwai wani ɗan Najeriya da ya taɓa shiga wata ƙasa aka ce ba za ka shigo ba sai idan ka yi taken Najeriya. Ni da kuka gani na wala ban iya taken Najeriya ba, na daɗin ma, ballantana na yanzu. Kuma akwai ire-ire na da yawa wanda ba su iya taken Najeriya ba, kuma har su mutu ba za su iya ba. Wataƙila wannan sabon da aka kawo, waɗanda suka ce lalle lalle a kawo shi domin shi zai warware matsaloli, su ma wataƙila har su koma ga Allah ba za su iya shi ba, sai dan an rubuta musu a rubuce sannan sa iya karanta, amma su haddace shi zai yi wahala. To Allah ya sanya mu daga cikin mutane wanda za su dinga tunani akan manya-manyan al'amura. Irin wancan kishin ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a cikin Alƙur'aninsa cewar ya haramta duk wani abu da ake cewa da shi alfasha, ta fili da ta ɓoye. Ya hana a yi laifi, ya hana zalunci haka siddan, ya hana a yi shirka da Allah, ya hana a yi wa Allah ƙarya a ce ya ce bayan bai ce ba. Malamai sun kafa dalili da wannan aya, suka ce wannan aya tana nuna cewar Ubangiji yana kishi. Ba dan yana kishi ba da bai haramta alfasha ba, da sai ya bar mu yi rayuwa irin rayuwar dabbobi, ya bar kowa ya abin da yake so. Amma saboda kishi sai ce duk wani abu wanda sunansa alfuhush ya haramta shi. Malaman shari'a duk lokacin da suka ji an ce alfuhush ko alfahsha, sun ce shine duk wani laifi wanda in ka yi shi an faɗi ukubar da za a yi maka ko a duniya ko a lahira, shi ake cewa da shi alfasha. Kamar giya, in ka shata an faɗi hukuncin da za a yi maka a duniya, in baka tuba ba ko an maka hukuncin, in ka je lahira akwai hukuncin da za a yi maka. In kai sata an faɗi hukuncin da za a yi maka a duniya, in baka tuba ba in ka je lahira an faɗi abin da za a yi maka. In kai shirka da Allah an faɗi hukuncin da za a yi maka a lahira, ko da ba faɗi hukuncin da za a yi maka a nan duniya ba. Wannan shi ake cewa da shi alfasha. Duk abin da yake akwai haddi, in kai kaza za a yi maka kaza ko a duniya ko a lahira, ko kuma a haɗa maka duka biyun a duniya da lahira. Kamar wanda ya kashe mummuni da gangan, da gangan haka siddan ya kashe musulmi, to ko an masa haddi in ya je lahira akwai magana. Kun ga akwai hukubar duniya, akwai hukubar lahira. An ce in ya je lahira Allah ya tsine masa, ya yi fushi da shi, sannan kuma ya haramta masa shiga aljanna, zai dawo ne a cikin wuta. Gashi kuma masa hukunci a nan duniya. Don shi ake cewa da shi alfasha. Shi kuma al'ithm shine laifi, shine duk wani laifi da za ka yi wanda Allah ya ce kada a yi ko annabi ya ce kar a yi, amma kuma ba a faɗa abin da za a yi maka hukunci da shi ba a nan duniya, sai dai an bari wataƙila sai a lahira. Kamar giba, annamimanci, girman kai, jiji da kai, ha'inci, cin amana, cin riba, kallon haram ko taɓa haram, ko zuwa gunda ake aikata haram. Kaga ba faɗa abin da za a yi maka a nan duniya ba. Babu wani alkali da za a kama ka don kayi da wani ya ce ga hukuncin da za a yi maka, sai da ce baka kyauta ba ka daina. Kayi annamimanci, babu wani hukunci da za a yi maka a nan duniya, amma akwai a lahira in baka tuba ba. To wannan shine ake cewa da shi laifi. Shi kuma zalunci, dukkanin wani abu wanda sunansa zalunci, kanka ka zalunta ko wani ka zalunta. Abin da ake nufi da zaluncin kai, abin da Allah ya ce ka yi ka ƙi, ka zalunci kanka.
Ko ka zalunci wani ta hanyar gaya masa abin da zai cuce shi, ko yi masa abin da zai cutar da shi, ko ɗaukan wani haƙƙinsa. Shi ne ake cewa da shi zalunci wa wani. Akwai kuma zaluncin da ake wa mahalicci, shine shirka da shi. Ice babu wanda ya fi ɗan adam zalunci, na halicce shi sannan ya banni ya bauta wani, ya baka ka ci, ka sha, ka yi sutura, ka gina gida, ka hau abin hawa, ya baka lafiya, ya baka tsawon rai, amma kuma ka je ka yi shirka da shi. An ce shine a'zamu zulmi, wanda ya zo a kissar Luqman da yake wa ɗansa wasiya, ya baniya la, ya bunayya la tushrik billah, kai ɗana ka kai shirka da Allah, inna shirka la zulmun azim, zalunci ne watan mafi girma. Kamar yadda ya zo a ɗaya ayar wanda Allah yake cewa allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani amma ba sa shirka, sun yi imani amma ba su yarda sun fada cikin shirka ba, waɗannan su ne amintattu kuma su ne shiryayyu, in ji Allah. Wannan ta'ada ko ɗabi'a ta gira shine kishi, siffa ce daga cikin siffofin Ubangiji. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda ya fi Allah tsananin kishi, don haka Allah ya haramta alfasha ta fili da ta ɓoye. Kuma alama ce wacce take sa a gane mummuni da wanda ba mummuni ba. Duk wanda ga ba shi da kishi to bai zama cikakken mummuni ba. Shi sa Annabi yake cewa almu'minu yaghar wallahu ashaddu ghaira. Duk wani mummuni yana yin kishi, amma Allah ya fi shi tsananin kishi. Wani daga cikin sahabbai yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu idan mutum ya ga wani tare da matarsa suna yin lalata, kuma shi kaɗai i gani babu shaida, ya Rasulullah, in ya zo ya faɗa me za a yi masa? Sai ya ce sai ya kawo shaidu. Yace in ya rasa shaidu kuma sai ku zane shi? Yace ƙwarai kuwa. To sai Annabi ya ga sahabbai duk abin ba wai haka, sai ce kuna mamaki? Ice ni wallahi in na gan shi ba zan kawo labari ba, kashe shi zan yi. In ya so komai ta fanjama fanjam. Ka ga mutum tare da matarka suna lalata kuma ka je ka kai labari, kafin ka dawo ya tafi. Kuma in ka je ka faɗa ce kawo shaidu guda huɗu, domin shaida ka kai kaɗai ba za ta isa ba. In ka kasa kawo shaidu, ka kawo wani ɓangare, ka kasa kawo ragowar, a ce ai ma bulala 80. Ya ce ina ganin sa kashe shi zan yi. Sai Annabi ya ce kuna mamakin kishin Sa'ad? Suka ce ƙwarai ku. Ya ce to Allah ya fi shi kishi. Shi sa wata rana Annabi ya zauna a gida yana ɗaure da kwarjalle, abin da ake cewa da shi izar, sai ya buɗe kafarsa, cinyoyinsa sun fito. Ina zaune a gida haka kamar yana shan iska. To katangar tunda ba irin tamu bace mai tsawo, gajeriya ce, tunda ba irin mu ba ne wanda muka zo zama duniya, su sun zo su fice ne. Shi sa ya ce da mu kun fi duniya gharib, ko ka annaka garib au abiru sabil, ka zama kamar kawai bako ne ka zo fice, mu ne muka zo muka shirya, muna son mu zauna a kuma jima ana warwasawa. To katangar gajeriya ce, sai wani ɗan ƙauye ya zo neman Annabi, kawai sai ya hango shi, sai ya dinga haka. Annabi ya gano mutumin suna yin ido biyu da shi sai sunkuya. Sai Annabi ya ɗauko kum mataji na ƙarfe ya riƙe ya dinga salallaɓawa, mutumin sai ya gudu. Ya ce da na gan shi da na fasa masa idansa. Wannan yana nuna kishi, wanda yake maka leƙe cikin gidanka yana gane maka matanka. To alama ce ta rashin kishi ka banzatar da matarka ta dinga fita ba shigar da ta dace ba. Matarka ta yafa gyale daga gidanka ta tafi Sabon Gari, ta yafa gyale daga gidanka ta tafi Kurmi, ko tafi Kantin Kwari, ko ta tafi biki, ko yakka ta fito da gyale ta nuna dukkanin halittarta, kuma ta zo ta tada kai, baba kin fito, to sai kin dawo. Wataƙila ma shi zai ɗauke ta abin hawansa ya kai ta a yadda take. Alama ce ta babu kishi. Ko mutum in ba ma cin alade ba masu irin wannan. Kun san daga cikin masifar cin alade yana cire mutum kishi. Shi sa zaka ga masu cin alade, mutum zai zo sai ku gaisa da shi, kai ku haɗa kumatu da shi, matarka ta miƙa hannu su gaisa, su haɗa kumatu da ita, babu komai, sai ce ai wannan abokina ne, kin ga yadda muke da shi, eh wallahi tallahi, sai su ƙara tafawa, in ba ya sa ba ta rungume shi, to shi baya jin komai. Irin wannan kishin ne yake sawa in ka auro kyakkyawan mace Sai ka sa ta yi ado, sai ka sa ta a gaban mota, kana yawo da ita. An zo, ina gajiya, ba gajiya, ka sauke gilas, ai ita ce amaryar tawa. Ko kuma za a yi bikin yakka, ta je ta sa wannan rigar ta coci, a ce ranar wuni ce, ko ranar da za a yi wannan fati da ake cewa, ko dina, ko ma mai suke kiransa da shi. Ta ƙure a daka, ta fito da tsiraicinta. Yanzu ma saboda shaƙiyanci, rigar da ake rabin mamanta ne yake fitowa. Sannan ta zo ta yi rawa a mata liƙi, kai ma ka yi rawa a maka liƙi, uwarta ta yi rawa a mata liƙi, yan wada abokan. Duk alama ce ta rashin kishi, alama ce ta imani ya salance, ya zama farau-farau, ya zama kunun zaƙi. Ko malamai suka ce mafi yawancin matsalolin da mata suke samu, kun san me yake ja musu? Ido. Ka zo ka tara mutane, an fito da kyan yakka ko matarka, kowa ya tsira mata ido. Akwai mayu a ciki masu kambun baka, ba su san ma suna da shi ba. Sun kalle ta, tana koma gida sai hajijiya ta kama ta, a ce yau ba ta da lafiya, ji ba ta da lafiya, ido. Haka malamai suka ce duk dabbar da kaga ta shiga tukunya har an soya namanta, an yi farfesu ko an ci, ido ne ya kai ta. Domin duk wanda zai sayi rago sai ya taɓa bayansa. Yanzu duk ragunan da za mu yanka na sallah, abin da zai sa su taho cikin tukunya ido. In bai maka ba za ka siya ba. To aka ce haka mutane suke, wani ya kura maka ido, in ya kalle ka, shi ya zuba maka arwa. Daman baya ambatan Allah ba, kuma zai gode wa Allah ba, ba zai nemi tsari ba, haka zai kalle ka. To irin wannan kishin shi yasa mutane suke ganin wayewa ce. Ba wayewa ba ce. Waɗancan da muke koyi da su ba su da kishi. To mu ko so ake mu zamanto mutane ne masu kishi. Malam, na zauna a wata ƙasa daga cikin ƙasashen Larabawa, abokinka ne ƙud da ƙud zai gayyace ka gidansa, za ku ci abinci. Matarsa ba shi da ɗafa, matarsa sabon aure ce. Idan yana son ta kawo wani abu, wala ba zai faɗi sunanta ba, saboda baya son ka san sunan matar tasa saboda kishinta. Kun ga ai ba haramun ba ne ka gaya ya sunan matarka, sunanta Talle, ba matsala. Ya sunanta Asabe, ya sunan, ba matsala ba ne. Amma shi bai yadda ka ganta ba, bai yadda kuma ka ji sunanta ba. In yana son ta miƙo ruwa sai ce, ya walad jibal moya, yaro kawo ruwa. Ya bagarar da kai, ba wai ita bace, wani yaro ne zai kawo ruwa, ita ce za ta laɓe ta kwankwasa sannan ta kawo ruwa, saboda kishi. Ku duba aikin hajji, za ga mutum ya sako kanwarsa da babarsa a gaba suna tattarewa da shi da babansa. Da ka matso kusa da shi ce harim, kakka matso, wai sunansa harim. Abinda ake cewa da shi harim, gurin da bai kamata ka taba ba, shi ake cewa da shi haram. Daga nan aka samo maharim, watan wannan wani kamar red line ne wanda ba a son wani ya tsallako. Saboda haka yana da kyau mai kishin kanmu, mai kishin 'ya'yayenmu. Kuma wannan kishin shine yake bayuwa mai kishin ƙasarmu. Za ka iya mutuwa saboda 'yan ƙasar ka su ji daɗi. Za ka iya mutuwa saboda wanda kake wakilta a wani guri su ji daɗi. Za ka iya mutuwa, za ka iya yin komai, ko babu wani mutum da zai iya haɗa kai da kai ko ya haɗa baki da kai ka ci amanar waɗancan, saboda kana kishin su. Ibn al-Qayyim ya ce da zaran an rasa kishi, imani ya tafi. Kishi yana fita daga cikin zukatan mutane, to abin da ake cewa da shi mahabba za ta fita. Ita kuma mahabba shine tsananin ƙaunar Allah da tsananin ƙaunar manzon Allah. Da zaran ka rasa kishi, sai san manzon Allah ya fita, san Allah ya fita. Idan san Allah da manzansa ya fita, to babu wani abu a nan duniyan nan da zaka iya mutuwa dan shi. Ice mahabban nan ita take sawa, watan kishin nan da kuma ƙaunar Allah da annabi ita take sawa in kaga an saba Allah, an saba annabi, kake jin hankalinka ya tashi. Da kishin ya tafi, duk abin da za a yi babu ruwanka. Shi sa Allah ya tsine wa Yahudawa, lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa bin Maryam kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu. Aka tsine musu saboda in sun ga ana yin barna ba sa hanawa, kuma za su iya zuwa gurin da ake barna, kamar yadda ake gayyatar mu guraren da ake barna. Sai a gayyace ka, sai ka je ka zauna ka ce ai ni ba na yi, ni dai an gayyato ne saboda amini na. Duk wanda ya gayyace ka gurin da ake barna bai halatta ka je ba. Munna za ka yi sai kai masa a wani gurin, in gudunmawa za ka yi ka bayar, amma aka gayyace ka gurin barna ka amsa, da kai da wanda ya shirya barnar da wanda ya barnar duk matsayin ku ɗaya. Kuma Allah ya sako da fushinsa har kai zai game. Shi sa aka ce in ka zauna cikin mabarnata, an turo da azaba, mala'iku suka ce ya Allah, da ka ce ai musu azaba, akwai wani ba dan cikin su ba, sai ce a fara da shi.
Me ya kawo shi gurin? In ko ka zo gurin mutanen kirki ana zaune, kai ko ba mutumin kirki ba ne, in an turo da rahama, in mala'iku suka ce wani baya cikin, sai a ce a hada da shi, saboda wanda ya zauna cikin mutanen kirki ya kamata ya ci albarkacin su. Akwai ruwaya da ta zo cewar kishi in aka ɗauke shi, to alama a tashin alkiyama ya kusa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ƙarshen zamani ya zo, za a ɗauke al'umma abubuwa guda huɗu. Na farko, za a ɗauke albarka a duniya ga baki ɗayanta. Duk abin da ka samu ba zai ishe ka ba, ko a hana maka gode wa Allah. Yanzu ku duba abin da ake koya mana muna yara: in za ka fara cin abinci ka ce bismillah, in za ka sha abin sha ka ce bismillah, in ka gama ka ce alhamdulillah. Sau nawa muke cin abinci ba mu ce bismillah ba? Sau nawa muke karewa ba mu ce alhamdulillah ba? Ta ya za mu koshi? Sau nawa ake ba mu mu ce alhamdulillah, mun gode wa Allah? Duk sanda muka samu wani abu, cikin kushe abin muke, wannan abin bai yi kaza ba. Duk mun tsitsine wa kanmu albarka, mun tsine wa abincin mu albarka, mun tsine wa ƙasar mu albarka, mun tsine shugabannin mu albarka, su ma sun tsine mana, sai mu samu matsala. Annabi ya ce mafi sharrin mutane su ne wanda su tsine wa shugabanni, shugabanni su tsine. Wallahi an ka zauna cikin shugabanni, in suna magana, 'yan Najeriya, ai waɗannan mutanen ba su da mutunci, ba su da kaza, duk abin da kai musu. Shi ma talaka in ya zauna, kaga shugabannin nan kaza kaza, kai kana zagi, su suna zagi. Saboda haka albarka tuni ta fice. Abu na farko kenan. A yi shuka, a yi noma, ba zai isa ba. A yi aiki, albashi ba zai isa ba. A je kasuwa, abin da aka samu bai isa ba. A kawo abinci, 'ya'ya ba su ƙoshi ba, mata ba su ƙoshi ba, 'yan uwa ba su ƙoshi ba. Duk abin da aka yi, sai Allah ya kwashe masa albarka. Ko ma a yi noman a ƙi samun abin da ya kamata a samu. Abu na biyu, za a ɗauke wa shugabanni adalci, za su daina adalci kwata-kwata. Tun ana ɗan jin tsoro-tsoro, ana jin ya kamata a yi, ya kamata ya hasi, an daina jin. Duk abin da aka yi maka maji ake alfarma aka yi maka. Yanzu duk abin da za a yi maka, wani mutum da ka zaɓa in yi maka, sai dinga jin alfarma. Wannan aikace-aikace da muke muku, wannan abubuwa da muke kawo muku na ku more rayuwa, waye ce ka zo? Kai ka zo ka gode mu, ka ce mu zaɓe ka, ko muka zaɓe ka, me za ka yi mana gori kuma? To aka ce sai a ɗauke wa shugabanni adalci, su zama azzalumai. Sannan a ɗauke wa mata jin kunya. Duk abin da mace da ba za ta iya ba, yanzu za ta iya yi. Wallahi watan aka ce ta goya ka, sai ta goya ka. Kuna dai ganin yadda yaran nan suke yi, 'yan TikTok da waɗanda suke fito da kansu, maza da mata. Kaga mutum ya shafa jambaki, sunansa Ibrahim, amma ana kiransa Zulai. Babu kalmar da ba za ta fito ba ta batsa daga bakinsa. An cire wannan kunyar gabaki ɗaya. Sannan mata ma an cire musu kunya. Sai mace ta yi bidiyon kanta ta ce, na yi maka me na rasa? Duk wannan kunyar wanda da in ka ce da yarinya kina son wane, sai dai ta sunkuyi da kanta. Wallahi sai dai duk abin da zai faru ya faru, sai dai a mata auren dole, amma ba ta iya cewa ina son sa ko ba na son sa ba, saboda kunya. To yanzu wannan kunyar an ɗauke ta gabaki ɗaya. In kuna makaranta, sai ku tafa da ƙawarka, ku haɗa kwankwaso da ita, ku yi irin zaman nan da ake cewa da shi no gap. Ba ta jin komai, ba ka jin komai. Kuma malamin kuma ya zo fice, sai ce a sannunku, wayewa kenan, an waye. Allah kyauta. Sannan aka ce waɗanda ake ganin su ne shugabannin al'umma, za a cire musu kishin al'umma, ba tausayi. Shi sa aka ce duk mutumin da yake da kishi, zaka ga duk inda zai wulaƙanta ba zai kai kansa ba. Kuma duk abin da zai taɓa addininsa, yanzu yanzu nan za ga idansa ya juye, kuma shaidan ba zai kusanto shi ba. To wannan gira ɗin tana da kashi-kashi ce, wanda malamai sun yi bayani a kanta. Mafi girmanta shine girar da Allah yake yi akan kada a saba masa. Allah baya son a saba masa. Kuma da zaran an fara saba Allah, sabo yayi yawa, an ce Alkur'ani ma sai an ɗauke shi. Mutane za su wayi gari aya ɗaya komai hadda ka neme ta ka rasa, babu, ka dawo zero, ba komai a kanka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. In ƙarshen zamani ya zo, ice addinin Musulunci zai zama wani sabon abu, wani abu ne ba wai wanda ba saba da shi ba. Da an samu wannan, to shikenan an samu matsala. Mutane za ganto in an ga kana azumi sai a ce meye wannan, in an ga kana sallah ce mecece wannan, in an ga kana alheri a ce saboda me kake yi. Sai a wayi gari a tarar duk wani abu na Alkur'ani wanda yake cikin kirazan mutane Allah ya mantar da su.
An ce wannan kishi ne Allah yake wa littafinsa, domin Annabi ya ce la taqumu sa'atu illa ala shiraril khalqi, ba za a tashi alkiyama ba sai duniya sun zama tantirai. To a wannan lokacin ne za a mantar da mutane Alkur'ani. Allah baya son a saba masa, Allah baya son a saba wa bayinsa na kirki. In yana son bayinsa, baya son a cuce su. To akwai kuma kishi irin namu, shine ka ji baka son ka saba wa Allah, kuma sannan ka ji baka son yan uwanka ko aminanka ko 'yan ƙasarka ko 'yan unguwarka ya zamanto sun fada cikin wata wahala, sun fada cikin wata damuwa. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.